An ce ka ce.
Ana ci gaba da samun taka takun tukka da warwara tsakanin jami'an gwamnatin tare na jan da aka ji gwamnatin tare na gaya wa duniya a wani rana ta Litinin cewa ai ba wani dalilin yin zanga-zanga a Najeriya, domin da yanzu tun da aka fara zungurin tana ta cika alƙawura tare da tallafawa talakawan wannan ƙasa. Sai ga Sufeta Janar 'yan sandan tarayyar Najeriya kuma na tabbatar da duniya cewa a ƙarshe da ya miƙa wuya zai ba da kariya ga masu zuba zanga-zangar zungurin gwamnatin baki ɗaya. Yayin da ministan Abuja da ya ce ba wani mahaluki da ya sai zanga-zanga a Abuja kuma ya miƙa wuya, yana mai rarrashin matasa cewa su yi wa Allah a tattauna. Su kuwa matasan tabbatar da duniya suke cewa maganar zuba zanga-zangar zungurin gwamnati fa ba gudu ba ja da baya. Yayin da jihar Katsina aka ce an riga an fara shirin raba shinkafa tirela 20 da gwamnatin tarayyar Najeriya ta tura wa jihohi.
Asali da alkalin ma daga jihar Neja kenan da cewa zakwaɗi na masu shirin zanga-zanga matasa ya sanya Litinin sun fita titi. Ita jam'iyyar APC ƙarƙashin Ganduje ce da take tabbatar da cewa za ta yi dukkanin mai yiwuwa wurin kare gwamnatin shugaba Tinubu. Sai dai shi kuwa shugaban majalisar dattijan Najeriya Akpabio na dai aka hange shi yana ye kuwa da kwaroro ta wa 'yan majalisar dattijan Najeriya cewa marmaza a yanke hutu a dawo a Laraban nan domin tattauna matsalar zanga-zanga.
Ashe dai dala miliyan 660 gwamnatin tarayyar Najeriya ke kashewa duk satin duniya wajen shigowar tataccen mai, yayin da take kashe akalla dalar Amurka dala miliyan dubu kusan takwas duk shekara. Wanda yanzu gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce tunda ta amince a baiwa kamfanin Dangote mai ɗanye a Najeriya kuma ya biya da naira don tace shi ga 'yan Najeriya. To waɗannan kuɗaɗen za su rinka shigewa lalita ne ba tare da an samu ala ba, saboda ka Najeriya za ta samu wani sabon tagomashi. Sai dai kuma duk da haka wani rahoto ya ce yanzu dai an gano idan aka tafi zanga-zangar zungurin gwamnati a Najeriya, to ba kullum kwanan duniya za a rinka tafka asara ta akalla naira miliyan 400,000. Duk ko da yake gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce daga mutane 44 da a da suke da jirgi a Najeriya, yanzu ba mutanen da suka mallaki jiragen da suke shawagi da abinsu su kaɗai a Najeriya sun kai akalla guda 157 a wannan ƙasa.
A saboda ɓangare na ganin an samu sauwa-sauwa da rage karsashi da kaimun matasa na shiga zanga-zanga, shugaba Tinubu ne bila Litinin nan yana rattaba hannu akan dokan mafi ƙarancin albashi naira 70,000 70,000 wa ma'aikata. Ta kuwa gefe guda shi Peter Obi na Labour Party ne yake faɗi wa attajir nan Aliko Dangote cewa babu da na sani wurin yin matatan mai a Najeriya, kamar yadda aminin Dangoten ya faɗi mai cewa bai kamata ya matatan mai a Najeriya ba.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 3,800 dindin. Kafin mu nutsa nutsan nutsewa cikin wannan shiri na An Ce Ka Ce, sai mun dakata domin aikewar saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da iyali da sauran abokan aiki na marigayi tsohon shugaban gidan rediyon tarayya, kuma tsohon kwamishinan yaɗa labaru a jihar Kaduna da Katsina, kana tsohon shugaban wannan gida na rediyo Nagarta, kuma shugaban shirin An Ce Ka Ce na farko, Malam Lawal Yusuf Saulan, da ya riga mu gidan gaskiya a daren Asabar bayan kwashe shekaru 80 a duniyan, da ya bar mata uku da iyalai da dama. Ta da fatan Allah ya gafarta mai, ya kai haske kabarin shi, kuma ya kyautata tamu idan ta zo. A gefe guda kuma maganar toshe layukan 'yan ƙasa da ake ta faman yi ne jawo hankalin gwamnatin tarayyar da ta ɓulla tana gaya hukumomin sadarwa cewa su marmaza wajen ganin sun buɗe layukan 'yan Najeriya suke ta toshewa. Da cewar hukumar sadarwar gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɓulla wannan rana ta Litinin, wannan tattoshe layukan 'yan Najeriya wasu za su jingina shi da maganar zanga-zanga kuma da gwamnatin tarayya. A halin gwamnatin ba ta san abin ba, saboda haka hukumar ta ce a buɗe wa duk wani ɗan Najeriya layi kawai ci gaba da kwan daga waya ba ta da matsala ba. A jihar Sokoto kuwa maganar tsananin tsamin tsaron da ake ta kokawa a gani ta ƙara bayyana wani rana biyo bayan sace sarkin Gobir kuma hakimin Gatarawa, Alhaji Isa Muhammad Bawa, da shi da ɗan shi lokacin da yake dawowa a cikin mota.
Da aka ce 'yan bindiga ne suka buɗe ma motar shi wuta bayan motar ta tsaya saboda fasa mata taya kuma suka sace shi. Maganar tsananin tsamin tsaro da talaucin da ya tagayyara talakawan kuma shi yasa ake shirin zanga-zanga a Najeriya da ake ta ganin abubuwan na ƙara kaburi. A cewar gwamna Seyi Makinde na jihar Oyon da ya bulle na gaya wa duniya cewa maganar zanga-zangar zungurin gwamnati fa ba wani abu ya zunguro ta ba illa yunwa da tagayyar da 'yan ƙasa suka yi, da ya ce babu dalilin dakatar da 'yan ƙasa. Sai dai kuma yana da kyau a gaya wa matasa cewa idan za su yi zanga-zangar to ban da ta da yamutsi. Cikin irin wannan kuma kan ji mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Ajuri Ngelale na gaya wa duniya cewa ai kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya ba da dama ga 'yan Najeriya su zuba zanga-zangar zungurin gwamnati, sai dai kawai a ce banda hayaniya ko kone-kone ko babbake dukiyar ƙasa. Ngelale ya ce ai dole ne ma dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da kariya ga masu zanga-zangar zungurin gwamnatin, domin wannan wani farali ne na demokradiyyar da bai kamata a danne ba. Hakanan ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata cikin jam'iyyar Labour, Peter Obi, ya fito yana tabbatar da duniya cewa shi fa ba wani abu yasa yake goyon bayan wannan zanga-zangar zungurin gwamnati ba illa kawai ya ga abu ne ya kai matuƙa, ya kai bangon ƙarshe. Yana mai cewa a demokradiyya dama idan aka tunkuɗa ka bango to kana da 'yanci na ka fito ka nuna damuwar da ya ce yana fata dai abin da matasan Najeriya su kenan ba za su yamutsa hazo wajen kone-kone da babbaka dukiyar al'umma ba. Tuni dai akan yi gwamnatin tarayyar Najeriya ta hangi cewa da alamu ba gudu ba ja da ba magana zanga-zangar nan. Tana gaya wa jami'o'in tarayyar Najeriya cewa su tabbatar da sun kula da rayukan ɗaliban da ke makaranta kuma su hana ɗaliban fita daga makarantu domin tabbatar da ba a tada yamutsi ba. Wata sanarwa daga gurin ministan ilimin tarayyar Najeriya ta fito daga ma'aikatar ilimin aka gani ta leƙa jami'o'in tarayyar Najeriya. Da ministan ya ce a gaya wa dukkanin mataimakan shugabannin jami'o'in tarayyar Najeriya su jaddada jami'an tsaro ko ta ko ina don kulawa da ma'aikatan jami'a da malamai da sauran waɗanda suke jami'a, musamman dai ɗalibai, domin tabbatar da ɗaliban ba su tura kansu cikin zanga-zangar ko kuma aka tada yamutsin da za a hallaka wani ba. Mai yiwuwa tsoron tada hargitsin da abin da ka iya biyo baya kuma ya jawo hankalin ƙasashen Amurka, Burtaniya da Kanadan da suka aike wa da 'yan asalin ƙasashensu da ke zaune a Najeriya takardar sanarwar cewa su yi hatara, kada su sake su bi duk gurin da ake dandazo ko taro, kuma su yi kafa kafa da dukkanin gurin da za a tattara don taron zanga-zangar zungurin gwamnatin. Da aka ji Amurka, Birtaniya da Kanada na gaya wa dukkanin 'yan ƙasar nasu cewa su yi ƙoƙarin ganin sun keɓe kawunansu a Najeriya, domin wannan zanga-zanga na iya zunguro wata damuwa. Damuwar kuma da aka ce ta sa wasu daga cikin sanatoci da masarjan tare Najeriya sun fara zanzarewa suna tserewa daga Najeriya. Ita ce ta jawo hankalin ɗaya daga cikin sanatocin Najeriya da ya bulla yana gaya wa duniya cewa ƙarya ce, su kan basu je ko ina ba. Sanata Enyinnaya Abaribe da tsohon shugaban masu ranjaye ne a masarjan tarayyar Najeriya ne ya gaya wa duniya cewa shi ɗan masarjan tarayyar Najeriya ne amma yana nan a Najeriya. Yana mai cewa da yawan 'yan masa basu je ko ina ba, saboda haka yawo da yamun da ake cewa wai sun tsere saboda gudun abin da ka iya faruwa, magana ce ta kama kaman da ya ce suna nan daram da a Najeriya, ba inda za su tafi. Su kuwa matasan da ke ta shirin shiga zanga-zanga ranar Alhamis ta wannan mako gaya wa duniya suke cewa ya kamata dai a gaya wa ministan babban birnin tarayya Abuja, wato Nyesom Wike, cewa bai isa ba, ba kuma shi da wani iko na haramta zanga-zanga da kuma yin amfani da dandalin Eagle Square, da a cewar waɗannan masu zanga-zanga ai dandalin Eagle Square mallakin gwamnati ne kuma dukiyar 'yan ƙasa ce. A saboda haka dole ministan Abuja ya ƙyale su sakata su wala wajen ganin sun yi wannan zanga-zanga, ba kamar yadda yake cewa wai sai an yi rubutu kuma sai an biya kuɗin wannan zanga-zanga ba.
Ɗan Najeriya da ya hangi masu zanga-zanga suna faɗi wa minista na babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike cewa babu wata doka a Najeriya Najeriyawa da ta hana ba su dandalin Eagle Square su gudanar da zanga-zangar su, domin dai ta al'umma ce ba ta gwamnatin tarayya ba. Ta yi aiko kwa yi kwa gama domin Nyesom Wike dai aiki yake na kare kujeran shi da minista na babban birnin tarayya Abuja. Ba shi kuwa ba ku Eagle Square a yi wannan taro na zanga-zanga, ƙarshe ya rasa kujera ta minista ana zaman lau. Amma goba menene ɗan Najeriya ya ce, yo ku ai ba dole sai kun tattara Eagle Square ba. In dai zanga-zanga za ku yi na sa'ida da salama ba ta da tada to gaɗa gaɗa ba. Akwai ina kuka samu kuna iya gudanar da zanga-zangan ku ko ku bi titina. Amma ɗan Najeriya ya ce matasa fa sun kira ruwa da tawa sai kai ya kai ake ana.
Ta fafutukan kamo bakin zaren kafin 1 ga watan Agusta, Alhamis ɗin nan. Domin dai matasa sun shaƙa yajin PDP wa masu riƙe da madafin iko. Kowa ji yake bashi bukatan matasan nana su hana komai tafiya a Najeriya Najeriyawan. Ƙarshe kilu ta jawo bau domin Afirka ta Yamma fa. Yayi ake na gaɓe mulaga'u soji su dafe madafin iko da bamu muradi a Najeriya Najeriyawa. Ɗan Najeriya ya ce shi yasa tuntun nake cewa a tausayawa Najeriyawan nana kafin su fara feƙe da fetsare idanu. Gashi dai an zo wurin, malumma na ta nasiha da zauren dattawa, matasa suna sai sun gudanar da zanga-zangar su babu fashi. Dan zargi ma suke musu cewa kaya kawai suka ja mai shi suke aikin kayansu.
To sai dai kuma na ashiya ta bin jihar Kaduna, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC daga yankin Rigasan karamar hukumar Igabi, Honorable Hamza Aminu Dan Zaria ne ya zaburo da mai taya gwamnan jihar Kaduna, gwamna Uba Sani, murnar samun jigajigan jam'iyyar PDP da suka zare jiki zuwa jam'iyyar APC. Da ɗan Zaria ce dole ne a yi murna, yanzu PDP ta mutu da gagganta sun koma APC. Yana mai mika kokon bara ga gwamna Uba Sani cewa a duba al'ummar Rigasa a jam'iyyar APC, musamman dai game da shugabancin karamar hukumar Igabi.
Na zo ne ya ba mu mai girma gwamnan jihar Kaduna, Injiniya Dr. Malam Uba Sani, duba da yadda Dr. Malam Uba Sani yake tafiyar da harkokin siyasa da al'ummar jihar Kaduna, wanda a jihar Kaduna nan ba wani mutum da zai ce zuwan mai girma gwamna Malam Uba Sani ko an tsangwame shi ko an masa wani abu wanda ba shi ba ne. Bisa adalci irin na mai girma gwamna Malam Uba Sani, yau an wayi gari jam'iyyun siyasa na adawa suna nema su narke a jihar Kaduna sakamakon yadda Malam Uba Sani yake tafiyar da al'amuran siyasarsa a jihar Kaduna.
Ke saboda wahala.
A'a, ai kyautatawa al'umma da yake yi ne da jinkan al'umma da yake yi ya sanya yau ina jam'iyyar NNPP ta mutu, ba ta ba ofis ɗinta ma a jihar Kaduna. Sannan in ka kalli jam'iyyar PDP, jigajigan jam'iyyar masu faɗe aji wa'inda suke da jama'a a hannunsu sun fice a cikin jam'iyyar PDP. To dama ita kuma jam'iyyar Labour, tuntuni Malam Uba Sani ita shi ma ya haɗe ta, ina take? Ba ta ba ofis ɗinta a jihar Kaduna. A nan kuma a wannan gabar nake so ne kira ga girma gwamna Injiniya da Malam Uba Sani ya duba a zaɓen da aka yi na shekara ta 2023, muna da mazaɓu 255, muna da ƙananan hukumomi 23. A cikin mazaɓu 255 ɗin nan babu mazaɓar da ta bada ƙuri'a sama da mazaɓar Rigasa. Ita ce ta bada ƙuri'a tamkar yadda Kajuru Local Government ta bada ƙuri'a, ita ce ta bada ƙuri'a tamkar yadda Ƙaura ta bada ƙuri'a, ita ce ta bada ƙuri'a tamkar yadda Kagarko ta bada ƙuri'a, ita ce ta bada ƙuri'a tamkar yadda ƙaramar hukumar Kauru ta bada ƙuri'a. Kaga kuwa a nan gurin dole ne mu al'ummar Rigasa a jinjina mana, kuma ina mai tabbatar maka da cewa ba mu samu wannan nasarar ba sai ta hanyar zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Dr. Malam Jabir Kamis Rigasa. Kuma har ila yau ba mu ƙara samun wannan nasarar ba sai ta hanyar jagoran siyasar mu na ƙaramar hukumar Igabi, Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani. Amma duk da haka muna roƙon mai girma gwamna alfarma da mu mutanen garin Rigasa a kalle mu fa da idan basira. Muna da mukamai, muna da komi, amma rashin zaɓaɓɓe a garin Rigasa zai iya sanya mutanen Rigasa su kalli cewa kamar ana nema a mai da mu baya, baya ga irin ƙuri'un da muke bayarwa, ɗimbin ƙuri'u masu ɗimbin yawa, wanda na ce maka akwai ƙananan hukumomin da suke ƙaramar hukuma ne saƙon da guda, amma bata iya bada ƙuri'an da gundumar Rigasa ta bada. A wannan dalilin nake yaba mu mai girma gwamna Injiniya Dr. Malam Uba Sani, duba da yadda ya nemo waɗannan zakakararrun mutanen wanda ta kansu ne muka gwada cewa za mu iya cinye zaɓe. Duka kansilolin guda 255, duka ciyamomin guda 23, jam'iyyar APC ne za ta ci zaɓe. Ka san su waye? Malam Abubakar Mustapha, wanda mun je ƙaramar hukumar Makarfi, mun je ƙaramar hukumar Sabon Gari inda Ambassador Sule Buba ya fito, kaga inda dandazon mutane suka fito akan maganar jam'iyyar APC, fara'a da murna da jin daɗi akan dawowar Malam Abubakar Mustapha jam'iyyar APC, akan dawowar Malam Ambassador Sule Buba jam'iyyar APC. To a wannan gaban in ka kalla nan kenan fa, amma in ka dawo ƙaramar hukumar Igabi, babu inda jam'iyyar APC take a ƙaramar hukumar Igabi sama da Rigasa, daga Rigasa sai Rigacikun. To a wannan gaban ne, a wannan dalilin muke kira ga girma gwamna, mu mutanen Rigasa a kalli irin abin da muka yi ma gwamnati ta yi nasara, kuma a kalli irin.
Shirye-shiryen da jagororinmu suke yi a yanzu.
Kuna so a ƙara baku daman ku shugabancin ƙaramar hukuma kenan?
In ma ka faɗa haka ba kai laifi ba, amma mu kiran da muke da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Injiniya Dr. Malam Uba Sani, a duba yanayin yadda kowace mazaɓa ta bada ƙuri'a, kuma mu ma yadda muka bada, mun bada sama da wata ƙaramar hukumar ma, to a kalle mu, a kalli yadda muke.
Jigon jam'iyyar APC a shiya ta bin jihar Kaduna daga yankin Rigasa, Honorable Hamza Aminu Dan Zaria kenan. Lokacin da ya zabura na mai taya gwamna Uba Sani murnar samun jigajigan jam'iyyar PDP da suka koma APC, tare da mika kokon barar ganin yankin Rigasa bai tashi haka nan a shugabancin karamar hukumar Igabi ba. Yana mai cewa rankata kafatanin jihar Kaduna babu wata gunduma da ta kai Rigasa tattara ƙuri'u ga jam'iyyar APC, saboda haka a tabbatar mata da ana tare.
To sai dai daga ci gaba da shan shakakin shaƙe yunkurin matasa na shiga zanga-zanga 1 ga watan Agusta nan da jami'an tsaro ke ta kai kawo wurin saita fasalin tsaro. Alkalma da dai Litinin ke nuna da cewa matasan fasa kuɗi da zillan shiga zanga-zangar ya kai su basu bari Alhamis ɗin ta yi ba. Aljinnan an ga dandazon matasa a jihar Neja sun fita titina. Suna ɗaukar cewa ya dai kamata kawai su fara zanga-zangar nan tun yanzu. Rahoton dai ya kalli da matasan ke jajayen wuya da kwalaye ɗaki. Idan kan yi jami'an 'yan sandan da suka bula suna tabbatarwa da matasan cewa ku taka sannu. Alhamis kuka ce zanga-zangar nan, ku bari Alhamis ɗin ta yi mana. Amma ya zace kun fita titin na fa ba ku yi adalci ba. Matasan da sun ce abin ya ba su haushi ne bayan da wasu matasan suka bula aladi. Suna ɗaukar cewa suna zanga-zanga ne na goyon bayan gwamnatin shugaba Tinubu. Da su ma dai matasan suka ce shi ya sanya yau mu ma muka fito. Mu nuna da cewa magana fa da zanga-zanga babu fashi, za mu gudanar da zanga-zangar mu. Tuni dai alkalma kenan da cewa gwamna Muhammadu Bago na jihar Niger ya samar da hanyoyi na rage kaifin da talauci ke ci gaba da yawa al'ummar Niger da a gefe guda aka hanke shi. Ya ƙara naira 20,000 20,000 wa ma'aikata matsayin alawi. Sannan ya ba da tan 50,000 na cewa a sayar da shi akan farashi mai rahusa wa al'ummar jihar Niger domin rage kaburi da tsantsagwaron tsabaragin tsadan kayayyakin masarufi ke yi wa al'ummar jihar Niger. Wataƙila ma dai wannan bazama na matasa da yadda ake ganin cewa akwai siyasa cikin zanga-zanga 1 ga wata Agusta ne sanya jam'iyyar APC ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje ta yi gangan kwalitin nan. Tana gaggabar tsare-tsaren masu zanga-zangar nan da ce ta dai a fakaɗa a raya ba za ta bari tana ji tana gani a kaɓar da gwamnatin shugaba Tinubu ba. Za ta yi dukkanin maiwa wurin kare muradin gwamnatin shugaba Tinubu. Da akan yi shugabannin jam'iyyar APC na jihohi 36 da wuri tare Abuja sun game ƙarƙashin jagoran su shugaban jam'iyya na jihar Cross River Alphonsus Oga suna fassara zanga-zangar 1 ga watan Agusta a matsayin yunkuri ne na ganin an kawo na kaso ga wata shugaba Tinubu da suka ce ba fa za su lamunci wannan ba. Za su yi dukkan maiwa wurin kare muradun gwamnatin shugaba Tinubu da tabbatar da cewa ya ci gaba da gudanar da jagorancin Najeriya ba tare da an yi makarkashiyan kawo martaskaro ba. Wataƙila da yi fafutuka na gani an kamo bakin zaren matsalar zanga-zangan ce ta hango shugaban majalisar dattijan Najeriya Godswill Akpabio ya yanke hutun da 'yan majalisar tarayya suka tafin da ya ce marmaza fa a dawo. Akwai dai shakakin matsala a Najeriya da dole dole mu zo mu tattauna matsaloli da suka shafi ƙasa da ci gabanta. Kowa ya yi haƙuri a dawo a tattara, a Laraba nan za mu zauna domin tattauna wannan matsala da fitar da matsaya. Shi ma dai kakakin majalisar wakilai Abbas Tajudeen ya bi sawun Akpabio na tabbatar da cewa a Laraban nan su ma dai za su zauna domin feke alƙalin matsalolin zanga-zanga da ake tunkara a 1 ga watan Agustan nan. To sai dai daga kin karamar hukumar Sabon Garin jihar Kaduna, jigon jam'iyyar PDP Ibrahim Atafar Fasade ya bila yana tattauna da manema labarai akan zaɓin shugabannin jam'iyyar PDP da ya gudana a ƙaramar hukumar Asabariya ta gabata.
Sunana Ibrahim Atafarfasa daga yankin gundumar Muciya Ward, ƙaramar hukumar Sabon Gari. To, alhamdulillah, ya zama wajibi mu gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan congress na yau ranar Asabar, alhamdulillah, an yi shi lafiya, an gama lafiya. Duk da dai waɗansu da aka tuturo su a kowane ward su tada wani Hayaniya na rashin gudanar da wannan abu cikin lafiya. To alhamdulillahi, mun yi lafiya, mun gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, an yi lafiya, an rabu lafiya. Sannan ya zama wajibi mu gode ma shugaban stakeholders na karamar hukumar Sabon Gari, Honorable Bashir Ibrahim Saka Daɗi. Sannan ya zama wajibi mu gode ma shi dan majalisar mu, Honorable Sadiq Ango Abdullahi. Sannan ya zama wajibi mu gode ma shi chairman na jam'iyyar PDP na wannan karamar hukuma, Muhammad Gambo Finance. Kuma mu gode ma Dr. Nasiru Bashar Aminu da irin gudunmawar da ya bayar shi ma a game da wannan congress da ya gudana lafiya. Mu gode ma shi ma'ajin jam'iyyar PDP na jihar Kaduna, Kasimu Lawal Abasko, assistant youth leader na jihar Kaduna, Honorable Abdullahi Ramasko, duka sauran shugabannin stakeholders. Sannan ya zama wajibi mu gode ma shi ainihin chairman na kwamiti da aka yi na gudanar da wannan tsare-tsare, shine Honorable Usman Alibaba da membobin shi. Ya zama wajibi mu gode ma shugabanmu na Muciya Ward, shine ma'ajin jam'iyyar PDP na jihar Kaduna, Kasimu Lawal Abasko. Ya yi ƙoƙari akan gudanar da wannan zaɓe da aka yi na yankinmu na gundumar Muciya Ward. Ya yi ƙoƙari, an ba da shugabanni, kuma an yi wannan congress lafiya, an gama lafiya. Sannan zan yi kira ga 'ya'yan jam'iyyarmu mai albarka ta PDP, waɗannan abubuwa da waɗansu suke turo su su zo su tada hankali, to su sani ba kishin jam'iyyar bane a gabansu. Musamman a waɗina na Muciya Ward, akwai wani ƙaninmu da aka turo, su biyu ne suka zo wajen nan don su tada hayaniya da yamutsi. Kuma ya sani shi ma'aikaci ne na ƙaramar hukuma, wanda ya zo yana cewa wai shi youth leader ne na ward na Muciya Ward. To kaga irin wannan an turo shi, a ƙarshe ya zo ya jawo kanshi, siyasan ne a gaban shi koko aikin ne a gaban shi? To musamman irin wannan, kaga idan aka rubuta takarda aka tura gaba, to kaga zai iya haifar mishi da matsala. Kada ya dai sake irin wannan. Ƙarshe dai ya zo ya bada haƙuri, ya ce a yi haƙuri. To lalle mun an sha tuban shi, a kiyayi gaba. Musamman akwai wani daga Jushi da ya fito yana wasu maganganu wanda ba gaskiya ba ne. Ina kira ga su waɗannan iri-irin mutanen su kiyayi yin ƙage da faɗan abin da ba shi ba ne ga shugabanni. Irin waɗannan kuwa shugabannin su dama su sun ƙaƙƙara gaba, sun bar irin waɗannan ne da su suka rage, su kuma su riƙa dagula lissafi. Kuma muna kira ga duka shugabanninmu su farga irin waɗannan mutane, bai kamata a bar su ba. To in Allah ya yarda, mu jam'iyyar PDP ba wani matsala, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kanmu a haɗe yake tun daga ward zuwa ƙaramar hukumar baki ɗaya da jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya. Sannan musamman yanzu a ƙasa gaba ɗaya ana muradin jam'iyyar PDP, wanda alhamdulillah halin ma da ake ciki kawai jam'iyyar PDP ne kawai za ta iya fitar da irin halin da ake ciki. Mu Muciya, alhamdulillah, Muciya Ward ya zama wajibi mu gode ma shugabanmu na Muciya Ward, shine ma'ajin jam'iyyar PDP na jihar Kaduna, Kasimu Lawal Abasko.
Jigon jam'iyyar PDP karɓar kumar Sabon Gari, Ibrahim Atafar Fasa kenan. Yake kara haske sai da tattauna da manema labarai akan zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP da ya gudana a karamar hukumar Sabon Gari a Sabariyar ta gabata.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, gwamnatin tare na jihar ta bulla tana gaya wa duniya a yammacin wani rana ta Litinin cewa a gaskiya fa ba wani dalili ma na zuba zanga-zangar zungurin gwamnatin da ake ta shirya a wannan ƙasa. Domin kuwa cewar gwamnatin tare Najeriya, ai an riga an ɗauki sau wajen sese ta lamura da bukatun 'yan Najeriya. Da ministan labarin tarayyar Najeriya Muhammad Idris gaya manema labaru jim kaɗan bayan tashi daga taron masazzatawar tarayyar Najeriya cewa shugaban ƙasa Tinubu da yana ta tattago abubuwa na tura wa talakawa, ciki har da rabon kayan abinci da kuma tallafi da rattaba hannu akan albashi mafi karanci. Da sauran abubuwan da ministan labarin ya ce ya kamata matasa su janye wannan yunkuri na yajin aiki, domin shugaban ƙasa Tinubu ya riga ya rungumi wasu daga cikin bukatun da suka cilla, yanzu an fara cika su. Shi kuwa shugaban masarjan tarayyar Najeriya Godswill Akpabio gaya wa duniya ke cewa ya kamata a ja kunnen matasa cewa zanga-zanga dai ba wanda ya sai haramta musu, amma kada su sake su lalata wannan ƙasa a tarwatsa ta. Da Akpabio ya gaya wa duniya cewa ai kowa wani rana kowa ya ga yadda shugaban ƙasa Tinubu ya rattaba hannu akan sabuwar dokar albashi mafi karanci na naira 70,000 ɗin. Da a cewar Akpabio, wannan da ya nuna cewa kawai Tinubu na ƙaunar 'yan Najeriya ne, kuma tunda ya fara kawo sauƙi da sassauci, to ya kamata a haƙura da zanga-zangar. Da Akpabio ya ce idan ma an matsa za a yi zanga-zangar, to banda ta'annata dukiyar wannan ƙasa. Wannan rarrashi da nuna kar a yi zanga-zanga na jami'an gwamnatin tarayyar Najeriya kuma na zuwa ne a daidai lokacin da Sufeta Janar tarayyar Najeriya Da a da ya ce ba za su amince wajen ba da kariya ga masu zanga-zanga ba sai sun ba da sunayensu daga inda za su fito. Ke bulla domin janye kalaman shi na baya ta da tabbatar da duniya cewa yanzu dai ya riga ya amince kuma ya ba da umarni ga dukkanin mataimakan sufeta janar 'yan sandan tarayyar Najeriya da kwamishinan 'yan sandan tarayyar Najeriya da ke faɗin Najeriya cewa su tabbatar da sun samar da tsaro ga masu zanga-zangar zungurin gotunan domin tabbatar da ba a taka tarko ba. Sufeta janar 'yan sandan tarayyar Najeriya Kayode Egbetokun ɗin da ke tulo bayani a wannan rana ta Litinin ya ce wajibi dai a tabbatar da duniya cewa maganar zanga-zanga 'yanci ne na dimokuraɗiyya, amma dai dole a ba da kariyar ganin ba a tada kai da baya ba. Ya rame cewa roƙon da lauyan nan ya aike na ganin an ba da kariya ga masu zanga-zanga tare da Najeriya, yanzu Sifeta Jara ya amince da ita, kawai a samar da tsaro wajen ganin masu zanga-zanga ba su da yamutsi a wannan ƙasa ba. Shi ma dai ministan babban birnin tare Abuja ya samu da ya dinga tada jijiyar wuya cewa ba mahalukin da ya sai zanga-zanga Abuja, ya sunkuya ƙasa a wannan rana yana mai gaya wa duniya cewa dole ne a lallashi matasa, a roƙe su cewa su zo su rungumi ci gaban Najeriya, su guje wa zanga-zanga da za ta iya kawo koma baya. In ya samu kyan da ke jirge jawabi a wajen wani taron masu arziki a babban birnin tare Abuja, ya ce wajibi ne jawo hankalin 'yan Najeriya, musamman dai matasan da ke babban birnin tare Abuja, cewa haƙuri da maganar zuba zanga-zangar zungurin gwamnatin za ta taimaka matuƙa ta hanyar tattauna da ya ce mu tsaya mu fahimci juna domin kawo ƙarshen dukkanin damuwa. Mai yiwuwa ƙoƙarin kawo ƙarshen dukkanin damuwa kuma ta sa gwamnatin jihar Katsina ta kafa kwamitin da zai raba shinkafa da gwamnatin tarayyar Najeriya ta aike jihohi. Mataimakin gwamnan jihar Katsinawa Faruk Jobe aka hanga wani rana ta Litinin yana kaddamar da kwamitin da ya ce a gaggauta ganin araba wannan kaya na shinkafa, duk ko da yake a wannan lokaci da yawan jihohin Najeriya an ce ana ta tunkuɗa shinkafa, amma ba jihar da ta ce ta ga wannan shinkafa idan ba jihar Katsinan ba.
To sai dai daga fadar shugaba Tinubu, alkalima ne a Litinin suka bulo suna tabbatar da cewa cikin gaggawa domin gaggaɓe matsalar zanga-zanga 1 ga wata Agusta, shugaba Tinubu ya rattaba hannu akan kudirin mafi karanci albashin naira 70,000 70,000 wa ma'aikata a tarayyar ƙasar nan da aka hangi jagororin gwamnati shugaba Tinubu sun tama mishi da sanya ido wurin rattaba hannu akan mafi ƙarancin albashi da nufin ma'aikata su samu sauwa-sauwa. To sai dai a gefe guda gwamnan Malam Dr. Uba Sani ya yi jawabi a taro na ganawa da al'ummar jihar Kaduna game da batun zanga-zanga da wasu suka ce su gudanar, da malata taron suka cimma matsaya ne a dawa da yunkurin gudanar da zanga-zanga a jihar Kaduna.
A yau da yardan Allah, mu a jihar Kaduna Allah ya taimake mu, ana samun zaman lafiya ba tare da wani fitina ba. Kuma tun da Allah ya kawo mu, duk wanda ke jihar Kaduna ya san ba a yi wani rikici na addini ba ko rikici na kabilanci a jihar Kaduna. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama in mika godiya ta musamman da shugabannin addini da shugabannin jama'a, wato al'umma, traditional ruler, da kuma matasanmu da ƙungiyoyi masu zaman kansu, saboda da haɗin kansu Allah ya sa aka samu wannan zaman lafiya a jihar Kaduna. Amma abin da san faɗi a nan shine, tun kaman kwana 6 ko 7 ko 8, waɗansu al'umma suna ta fitowa suna magana za su yi demonstration, za su yi rally a Kaduna, za su yi protest a Kaduna. Shawara na guda ɗaya, kafin zo wurin nan sai da na tsaya ne magana da commissioner of police, gashi a zaune, ne magana da director general na SSS, ne magana da su. To tsaro na jiha, sannan kuma ga sojoji a wurin. Na kira su na ce, to a cikin ku akwai wanda ya ci karo da wata leta, wani ya rubuta ya ce yana so ya fito ya protest a Kaduna? Suka ce a'a, babu. Na ce babu? Suka ce babu. Na ce ku ƙara duba dai. Kafin su taso na ce su koma office su duba, ko kafin shigo nan wurin ko da na zo na ƙara kiran su su kira office, akwai takarda, domin ita ka'idan ka fita kai protest shine zaka rubuta leta, shine an ce constitution ko, to shine constitution. Zaka rubuta leta ka ce zan fito rana kaza da ƙarfe kaza in jagoranci al'umma domin mu protest. Abinda kundin tsarin muke faɗi kenan, ba a ce ka shiga gari ba kawai jama'a suna kasuwancin su kana tattaka su, don dole ne sai an baka jami'an tsaro, domin right ɗinka, yancinka ya ƙare ne inda yancin wani ya fara shi ba, domin constitution ne kana da yanci, amma shi ma mutumin da za ka shi a titi yana da yanci. Wani ɗan kasuwa ne, wani kullum sai ya fito ke samun abincin da zai ce koma gida. Idan ka fito wani sana'an shi ka bi wurin nan ka kori al'umman da ke wurin, ka toye mishi haƙƙin shi, shi kuma yana yancin shi yake. In ba ya sa'a ba, wani ma ɗan kasuwa ne sai a faɗa shagon shi a mishi ɓanna. To amma mu a jihar Kaduna a yau Ina son tabbatar muku cewa kashi 70 ko 80 na jami'an tsaronmu da ke jihar Kaduna, na ce musu na ɗauki Alkur'ani na yi rantsuwa ranar 29 ga watan Mai shekaran da ya wuce cewa za mu kare dukiyar al'umma da rayukansu. Saboda haka na ce a ɗauki kashi 80 cikin 'yan sandan nan, ban son ganin su a Kaduna, a kai su Giwa, a kai su Birnin Gwari, a kai su Igabi, a kai su Zangon Kataf, a kai su Kaciya, a kai su Kauru, a kai su Cikun, a kai su Kajuru da wasu ƙananan hukumomi, domin nan ne ake samun barazana na ɗauke mana al'umma, na kashe mana al'umma, na ɓata dukiyar al'ummanmu. Saboda haka a jihar Kaduna ko an ce 'yan sanda su fito su kare masu zanga-zanga, wallahi 'yan sandan duk sai dai mu ce su dawo su bar Kidandan, su bar Yakawada, su bar Kauru na Birnin Gwari, su bar Birnin Gwari, su dawo Kaduna su kare wasu tsiraru domin su yi demonstration. Amma mu a matsayin mu da muka ɗauki Alkur'ani muka rantse, ba za mu yadda a bar al'ummar mu da ke wurin nan ba cikin tashin hankali, saboda wani zai fita. To amma da yardan Allah ba mutum ɗaya da ya rubuto takarda ya ce yana so demonstration a Kaduna. Saboda haka shi yasa na ce mutanen nan, ko da ke ina ganin su a social media, amma mun yi bincike, yawancin su duk suna nan zaune a London cikin air condition, waɗansu suna Australia cikin air condition, waɗansu suna nan a Canada, yawancin su kuma suna America. Ba mutum ɗaya a cikin su da ke cikin Kaduna. Ina son tabbatar muku cewa saboda haka dole mai hatara. Abu na biyu, wayannan mutane da kuke gani a yau ɗin nan haka, yawancin su ba su ma taɓa zuwa Kaduna ba, ba su ma san menene Kaduna.
Jawabin gwamnan Malam Dr. Uba Sani kenan wurin taron ganawa da al'ummar jihar Kaduna game da batun zanga-zangar da wasu suka ce za su gudanar. Da malata taron suka cima matsaya na adawa da yunkurin gudanar da zanga-zangar a jihar Kaduna.
Daga dagar dargar da kumar gwamnatin da aka dinga yi a kan maganar tunkuɗa Dangote gefe guda duk da matatan man fetur da ke da ita wadda za ta samar da mai a Najeriya kuwa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta miƙa wuya a ƙarshe wani rana ta Litinin ce biyo bayan amincewar ta cewa a saiwa da kamfanin Dangoten ɗanyen mai kuma a karɓi kuɗin a naira ba sai ya koma dala ba ce ta ɓula tana gaya wa duniya cewa ai rungumar Dangoten ma Najeriya kawai zai taimaka idan aka buga lissafin keke da keke na gaskiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce yanzu dai idan aka amince Dangote kamfaci ɗanyen mai a Najeriya kuma ya biya da naira, to yanzu dalar da ake daudala da ita daga Najeriya zuwa ƙetare don shigo da mai za ta samu gindin zama a cikin asusun gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta da an ƙetara da ita daga Najeriya zuwa ƙetare ba. Domin kuwa a Najeriya dama kullum kwanan duniya sai an rungumi dalar Amurka dala miliyan 660 domin ficewa da ita Najeriya don shigo da tataccen mai zuwa Najeriya. Wanda yana cewa a shekara guda ana fitar da dalar Amurka dala miliyan kusan 7,000 da ake dumbuza don shigo da man. Da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce a gaya wa duniya gaskiya, da zarar Dangote ya samu mai a Najeriya ya siye shi a naira kuma ya siya wa da masu siyo mai a naira suka rarraba a gidajen mai aka siya wa da 'yan Najeriya. To shikenan Najeriya za ta rinka samun rarar dalar da take daudala da ita akalla dala miliyan dubu kusan takwas da kowa zai ganta warewa ke a wannan ƙasa. Dama dai majalisar zartawa mai ɗauke da ministoci ƙarƙashin jagoranci shugaban ƙasa Tinubu aka hanga tana tabbatar da duniya a wannan rana cewa a gaggauta baiwa kamfanin mai na Dangote damar ganin ya rungumo mai ta yadda za a bashi ɗanyen mai a Najeriya ba sai ya ƙetare ƙetare ba, kuma ba zai nemo dala ba, da naira zai biya man ya kuma sarrafa shi ya siyar a Najeriya. Shikenan kawai a kashe bakin tsanya akan cara da cece kusan cikukiyar gwamnatin tarayya da ake ta faman yi akan yunkurinta na kashe kamfanin mai na Dangote a tarayyar Najeriya da kowa ke gani. Sai dai kuma duk da ƙoƙarin toshe wannan ƙofa ta asara ta ɓangaren mai, an ta cibiya ta bula tana gaya wa duniya cewa akwai wata asarar fara za a tafka daga ranar 1 ga watan Agusta idan dai aka yi zanga-zangar da aka shirya a Najeriya. Domin kuwa 'yan kasuwa da masu sana'o'in da ke fita waɗanda za a hana kasuwanci, a hana cibiyoyi buɗewa don tallace-tallace da bankuna da sauran gurare. To kullum kwanan duniya ba za a rinka tafka asara ta akalla naira miliyan 400,000 da idan aka yi kwanaki 10 da aka tsara. To kenan za a yi asara ta tiriliyoyin kuɗi a Najeriya saboda tattalin arzikin tare Najeriya zai shiga wani hali. Ko da kuma duk da fargabar shiga wani hali da tattalin arzikin 'yan Najeriya zai iya yi, kuma gwamnatin tare Najeriya tana gaya wa duniya cewa a maimakon jirage mallakin ɗaiɗaikun mutane da ake da su guda 44 a shekarar 2005, yanzu fa abin ya ƙara ƙaburi, duk da yake ana ganin an fi arziki a wancan lokaci da aka haɗa da yanzu. Domin yanzu akwai ɗaiɗaikun mutane da suke da jirage a Najeriya da suka kai mutum 157 da a cewar ministan jiragen saman tarayyar Najeriya Wannan kuma na nuna irin yadda wasu 'yan Najeriya ke ƙara kamfatar kuɗi don mallakar jirage a wannan ƙasa. Yana mai cewa wannan ne yasa aka kafa kwamiti don tsara tsarin yadda za a mallaki jiragen da kuma yadda za a rinka aiki da su, domin ana zargin jiragen na ɗaiɗaikun mutane suna shigo da gurɓatattun abubuwan da aka haramta a wannan ƙasa. Dama dai da yawa na ganin ba wai tattalin arzikin tarayyar Najeriya ne ya tsuguna ba. A'a, kawai masu kamface dukiyar Najeriya ne ke ƙara ƙaruwa. Kamar da yadda wannan rahoto ke nuna cewa adadin wanda suke mallakar jirage ba motoci ba suna ƙara ninninkawa. To sai dai mu da ke dama mun daɗe muna ganin ninkin ba ninkin na saƙon da kuke aikowa, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Saƙo na farko ya fara ne da cewa daga Ado ɗan ƙani gidan wanzamai doka kudan, haba 'yan adawa kudan sai Dauda Iliyan Abba insha Allah. Saƙo na gaba ko ya ce salam an ce ka ce wai Baba Tinubu da wannan cece kucin ai gara ka mai da tallafin man fetur a fasa zanga-zangar domin ba alheri ba ce. Sako daga Abdu Jali unguwar Karfe Zaria City. Salam an ce ka ce shugabanni na Arewa cinnaka na cizon mu kuna hana mu musosa. Saƙon Sala mai shinkafa unguwar Migiwa. Shi kuwa Uba mai injin na kata watsu ya ce don Allah gwamnati ki biya bukatun jama'a don kada da ya shiga wannan zanga-zanga. Mai wannan sako ko ya ce ina muku fatan alkhairi 'yan Najeriya, mu ƙara dagewa da addu'ar Allah ya kawo mana mafita a maimakon zanga-zangar da ake ƙoƙarin shiga. Sakon Abban Mubinat Amar Zaria. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 1033 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su wani arziki babu kiran yanku dawo gida ba su su kan marafin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauke da aikakkiyar rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan haurobiya. Hauro biyawan hauro ya aka yi da dume da dabawan ribar buɗan gulayi an bai RBC ta turbuce hauro biyawa a tabcin sha da rakin kamfanci maka gulayi a zurwa da bolan dina ba dubi jala hauro biya na cikin dume falga falkiya suke ba raɗin damɗewa. Hauro biyawa a yi tabcin kwadalle ƙurƙa'u hadubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba a zurwa da bolan dina baya ya gaya akai da kai ya kai yalwa. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.